Masu bibiyan shafuka da kuma tashar mu ta Katsina City News, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman wanda muke a nan filin People Square. Kai tsaye muke kawo maku bikin rantsar da kwamishinoni guda 20 na Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, da kuma masu ba su shawara na musamman. Ku kasance da mu a shafukan namu domin ganin yadda bikin rantsawar yake gudana a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Honorable Abubakar Usman Yantumaki. A wannan kuma dalilin da ya sa ma na zo nan taro shine bisa ga yadda abubuwa suka tafiya, ka san yadda rayuwa take. Kana ganin cewa idan ka yarda da abu shine har zaka zo ka iya nuna goyon bayanka akan shi. So sakamakon yadda abun ya taho, na fahimci irin abubuwa da suka shiga suka fita har aka fidda sunayen waɗannan mutane za su taimake shi ta hanyar tafiyar da wannan mulki nashi. Daga cewa to ni ma ya kamata in zo in nuna goyon bayana da nuna farin ciki na wannan rana, sakamakon cewa yes, mutane ne wanda aka zaɓo, wanda an yi bincike a kansu sai kamin a zaɓe su. So kuma wannan nuna cewa to tunda wannan mutane an zaɓe su ne bisa bincike da akan su, to ai ya kamata kowa zo nuna farin cikin shi.
Sunana Husaini Sani Emir Dan Musa. To, da farko dai, tsakanin da Allah, na tabbata mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, sai da ya tsaya ya tantance ya samo wa'anda za su ba jihar Katsina gudunmuwa, domin a kodayaushe fatan shi jihar Katsina ita ce gaba. So muna ma wa'annan kwamishinoni fatan alkhairi, musamman na Dan Musa Local Government, Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa. A gaskiyar magana, ina da kyakkyawan yaƙini a kan shi, ba don komai ba, mutanen jihar Katsina sun san lokacin da ya yi kwamishinan ruwa ya ba da gudunmuwa a wannan jiha mai albarka.
Sunana Honorable Muhammad Salih Osi Kankara, popularly wanda aka sani da Manga Kankara, SA to Chairman Kankara Local Government. To wannan kuma shi da Ubangiji Allah ya zaɓo mana na jihar Katsina, muna masa fatan alkhairi kamar yadda Ubangiji ya ba su nasara aka zo aka yi screening lafiya ba tare da an samu wata matsala ba. Muna masa fatan Ubangiji Allah ya sa su fara aiki lafiya su gama lafiya.
Honorable Rabi'u Mudi Kankara.
Daga wace karamar hukuma?
Daga karamar hukumar Kankara.
Yawa, gashi mun sami ka a wurin bikin rantsar da kwamishinoni guda 20 na mai girma gwamnan Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, da kuma SA da aka zaɓa jiya zuwa yau za a rantsar da su guda 10. Wani tsokaci gare ka game da shi wannan rana?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana ta rantsar da kwamishinoni. Muna godiya da zababben gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da mataimakin shi Malam Faruk Lawal Jobe, akan matsayi da ya ba kwamishina namu Malam Isa Muhammad Musa. Alhamdulillahi, muna jin daɗi da wannan zaɓo wannan gwarzon ɗan siyasa da aka ya zama kwamishina a wannan mazaɓa ta mu ta Kankara Local.
Daga inda ka hito, ƙaramar hukumar da ka hito, ba a rasa ƙalubale na al'umma kala-kala, tun daga tsadar rayuwa da abin da ya shafi tsaro. A wani shawara zaka ba wa wannan bayan Allah da Allah ya ba wannan dama wanda za su taimaki al'umma kai?
Alhamdulillahi, mu dai muna da ƙalubale na tsaro a ƙaramar hukumar Kankara. Yanzu haka a yammacin Kankara baka da halin da za ba wanda zai je ya yi noma. Ko jiya jiyan nan wani yana noma an harbe shi, wasu suna huda an harbe su. Saboda haka muna roƙon wannan gwamnati da ta kawo mana ɗauki na gaggawa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kankara, saboda muna fama da matsalin talauci da kuma matsalar tsaro.
Sunana Tukur Isa Mani. Sauri nike in yi magana domin abin na cikin raina. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi ma sauran local government 34 ƙalubale akan Mani Local Government. Domin babu local government ɗin da ta samu mukamai cikin mukaman da aka raba duba da zuwa yanzu dai. Kai ko Charanchi Local Government da ainihin shi mai girma gwamna ya hito ba su samu mukamai ba kamar yadda Mani Local Government suka samu mukamai, ni a tunani na, amma ko ba haka bane ba? Wannan kuma yana da nasaba da jajirce ma siyasa tun daga sama har ƙasa. Mai girma gwamna ya hita haƙin ƙaramar hukumar Mani, ya hita haƙin wanda aka ba mukaman nan. Yanzu ya rage nasu su zo su yi da'ira su taimaki jihar Katsina gabaki ɗaya, su taimaki ƙaramar hukumar Mani, domin Mani ta zo ainihin ta ɗar masa'a kasancewarta koma baya akan wasu abubuwa.
Wanda insha Allahu Rabbi in sun yi haka, kamar sun ɗora ɗan bane ga kuma matasan da ke tasowa 'yan siyasa wa'anda ake sa nan a rai nan gaba ƙaramar hukumar Mani za ta yayi.
Ƙasa ga minti ɗaya, Mani Local Government ba ta rasa wani abu wanda ke ci mutum ma al'umma tuwo a ƙwarya.
Na'am.
Wani kira za ka yi kuma ka bayyana musu abin domin su ɗauki mataki don ganin sun magance masu matsalarsu?
To, babu wani abin babban abin da ke ci ma Mani tuwo a ƙwarya shine ruwan sha. Wannan kuma ya samo asali tun muna yara. Har manya-manyan jagororinmu na yanzu da suka yi a makaranta a GSS Mani da kuma matasa waɗanda suka yi makaranta a GG Mani, 'yan mata sun san cewa there was even a time da aka taɓa yin, 'yan mata suka taɓa yin zanga-zanga suka hito saboda ba ruwan sha a Mani. Wanda kuma duk yake ɗan asalin ƙaramar hukumar Mani, babu wata matsala wadda ya sani wadda take ci ma Mani tuwo a ƙwarya irin ruwan sha. To wannan ina kiran su kamar yadda na ce su da'ira, to su da'ira su tabbatar da cewa an kawo ma Mani ruwan sha. Wannan shine babban ƙalubale. Duk wani ɓangaren ilimi da lafiya da ba rawar da Mani Local Government bakin gwalgwado ba a taka mata, amma ruwan sha shine muke so a yi total elimination na wannan problem din. Wannan shine kira na ga wa'annan mutanen da kuma ainihin shi mai girma gwamna, saboda ba zan manta ba, ya yi alkawalin shi wannan ruwan shan a ƙaramar hukumar Mani, kuma ina sa ran zai kawar da wannan matsalar ta ruwan sha inda ya yi alkawali, su kuma sai su kasance masu tuni a gare shi.
Yau rana ce mai mahimmanci a tarihin jihar Katsina da tarihin wannan gwamnati tamu wadda kwananta 61 da Allah ya kafa ta. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, kuma Allah ya ba mu iko aka rantsar da abokanan aikinmu wanda za su kama mana wajen tafiyar da aiki a wannan jihar Katsina. Jama'ar jihar Katsina, mutum 859,842 da suka zaɓe mu muka hau wannan kujera suka ba mu amana ta al'ummar jihar Katsina. Jama'ar jihar Katsina, ku shaida, ni ma amana da kuka bani na ba wa'annan mutanen wannan amana domin su taya mu tafiyar da al'amarin jihar Katsina. Kuma ina sai in shaida ma al'ummar jihar Katsina cewa mun zaɓo mutanen nan bisa ga cancanta, bisa ga yarda ta al'ummarsu. Mutane da yawa suna cewa an cika gwamnatin da 'yan boko. To ina son in gaya maku, wa'annan 'yan bokon kuma 'yan siyasa ne, domin al'umman mazaɓunsu mafi yawancinsu su suka kawo sunayensu domin mu ba su mukaman da suke bisa kansu. Jama'a, ku sani cewa zamani ya canza, lokaci ya canza. Dole ka aje ƙwarya inda ƙwarya ya kamata a aje ta, in dai ana buƙatar ci gaba a jihar Katsina. Ga boko ga siyasa, ga boko ga iya aiki. Ina sai in gaya muku al'umma, ku kwantar da hankalinku, amana ce mutanen jihar Katsina suka bamu. Wannan abun da muke yi yana cikin abubuwan da muka tabbatar ma mutane da alkawali cewa za mu riƙe amanar su, kuma za mu kawo mutane masu amana domin su taya mu tafiyar da wannan iko. Mun roƙi Allah tun farkon wannan al'amari, mun ce Allah, in mu ne alheri, Allah ka ba mu mulkin jihar Katsina. Allah, in ba mu ne alheri ba, Allah ka ba wasu wa'anda su ne alheri. Allah ya ba mu wannan shugabanci. Mun roƙi Allah cewa Allah ka haɗa mu da abokanan aiki na ƙwarai wa'anda za su riƙe amanan mutanen jihar Katsina. Allah ya ba mu ikon zaɓo mutanen nan. Na tabbatar muku da cewa Allah yana cikin wannan lamari, kuma Allah zai kama mana wajen tafiyar da al'amuranmu. Ina Ina son in shaida ma al'umma, muna sane a matsayinmu na gwamnati na irin halin da al'umma suke ciki na matsi na tattalin arziki. Muna sane da halin da mutane suke ciki na matsalar tsaro a wannan jiha tamu ta Katsina. Ina tabbatar muku da cewa gwamnatinmu ta shirya tsaf domin yadda za ta yi ta taimaka ma al'umma wajen ganin cewa an rage wannan raɗaɗin talaucin ga al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnatin ta shirya da mu da gwamnatocin ƙananan hukumomi mu raba ma marasa ƙarhi, marasa galihu, marasa masu taimakonsu sai Allah, abinci kyauta domin su rage matsalar da ke tare da su. Kuma ina shaida ma al'umma, ku ƙara haƙuri da mu, muna ta tsari, muna ta shiri na yadda za mu ɗauki matasanmu domin su kama ma jami'an tsaro wajen kawo zaman lafiya a jihar. In Allah ya yarda, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Babban mahimmanci da ƙudurorin gwamnatinmu shi ne mu yi tsari wanda zai kai ga talaka a runwa. Ba muna yin tsari ba wanda zai tsaya cikin biranenmu. Daga karkara muka hito, dukkanmu da kuka ganmu nan wurin, 'yan uwanmu na ƙauyuka da danginmu da mutanenmu. Duk shirin da gwamnati za ta fito da shi, za ta fito da shi shiri wanda zai kai har runwar zaɓe domin talaka ya amfana da irin wannan tsarin. Kiran da muke ga al'umma, ku kama mana da addu'a, Allah ya ba mu iko, Allah kar ya kautar da mu wajen taimaka ma al'umma da ganin cewa mun biya buƙatar mutane bakin gwargwadon abin da muke iyawa. Mu 'yan adam ne, Allah bai yi mu daban-daban tare da wani ba. Halayenmu iri ɗaya, halinmu iri ɗaya, zuciyarmu iri ɗaya, da ƙashi da tsoka. Don haka za mu yi abin da muke iya yi daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu damar mu yi. Ina kira ga shugabannin nan da Allah ya ba shugabanci a yau, ku zauna a ofisoshinku, ku gudanar da ayyukanku kamar yadda aka ba ku amana. Ba ni buƙata a matsayina na gwamna in zan tahi kwamishinoni su bi ni ri su bar ayyukansu. Kwamishinoni masu ba da shawara, ku zauna ofisoshinku ku yi aiki. Idan zan je wani aiki da ya shahi hukumar ka, mu kira ka, ka raka mu wurin aikin. Amma ina ba da shawara, idan kuka nuna halayya ta ƙwarai wajen riƙe aikinku da mutunta al'umma, to za ku samu haɗin kai, kuma za ku ga cewa ma'aikatan gwamnati su ma sun yi koyi da ku. Jama'a, mu rage son zuciyarmu. Jama'a, mu so talakawanmu. Jama'a, mu kawo ayyukan da za su taimaki al'umma. Kar mu kawo ayyukan da za su taimake mu. Mafi yawancinku da kuke wannan wuri, ba abin duniya ya kawo ku ku nema ba a wannan kujeru. Mafi yawancinku Allah ya biya muku bukatunku inda kuke. Wasu ma sun zo ne domin su ba da gudunmuwa, don abin da suke samu inda suke ya fi abin da za mu riƙa biyan su albashi. Amma kishin jihar Katsina ya kawo al'umma. Kuma ina son in gaya muku cewa wannan karon mun tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma in ba ta samu kwamishina ba, ta samu mai ba da shawara ga gwamna. Wata ma ta samu biyu, wata ma ta samu uku, gwargwadon abin da Allah ya ci da ma ƙananan hukumomin. Mun gaya ma kwamishinonin nan, kamar yadda mutane ke faɗa, kwamishina 17 cikin guda 20 ɗin nan cikakkun 'yan siyasa ne, ku daina ganin bokonsu. Ina iya ƙirga muku su ɗaya bayan ɗaya.
In gaya maku irin rawar da suka taka wajen gudanar da wannan da nasarorin da Allah ya bamu. Su ma wa'anda muka kawo su saboda ƙwarewarsu da cancanta su da suna son su taimaka ma jihar Katsina, mun buƙace su su nemi mutanenmu na siyasa a ƙananan hukumominsu su shiga cikinsu. Duk irin taimakon da ya kamata a yi ma 'yan siyasa a yi masu. Ku kuma al'umma, don Allah don Annabi, muna kira gare ku, ku ba su dama su zauna ofisoshinsu su yi ayyukansu. Kada ku rika zuwa kuna damun su ba yadda ya kamata ba. Amma duk taimakon da ya kamata a yi ma ɗan siyasa, insha Allahu za mu yi shirye-shiryen abin da za mu yi ma 'yan siyasa. Kuma ina sai in gaya ma shugabannin jam'iyya tun daga mataki na jiha har na gunduma na ward, in Allah ya yarda za mu samu ɗan abinci wannan da za mu rika ba su duk wata. A yi haƙuri da mu, gwamnatin na da ƙarancin kuɗaɗen shiga, muna da ƙaranci na abubuwa da dama da suke fuskantar mu. A ba mu dama, a ba mu haƙuri. Muna shirin mu kawo gyare-gyare da dama a jihar Katsina, amma ba mu iya cimma gurin wannan gyare-gyaren sai al'umma sun ba mu haɗin kai, sai al'umma sun kama mamu, domin al'umma ne kaɗai za su iya taimakawa a ga cewa an kawo ci gaban da ake bukata. A ɓangaren tsaro, ina kira ga al'ummar jihar Katsina masu ba 'yan ta'adda labarin cewa akwai wani, akwai wani, a zo a yi mashi ta'addanci, cikinmu suke. Jama'a, mu zaƙulo su mu gwada ma hukuma a yi mana maganinsu. Kada mu ruha ma wani asiri mu cutar da al'umma. Wallahi duk wanda ya san ɗan ta'adda ko wanda ya san mai ba ɗan ta'adda labari bai faɗa ba, sai ya yi shari'a gaban Ubangiji, kuma sai Allah ya kama shi akan haƙƙin mutanen da ake kashewa a jihar Katsina. Muna kira gare ku, ku taimaka mana, ku taimaka ma al'umma, ku taimaka ma iyayenmu da matanmu da jikokinmu da ƙannanmu akan cewa Allah ya ba mu taimakon shi wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Muna kira ga malamai da malaman Islamiyya, inda duk ake karanta Alƙur'ani, in an gama ai ma jihar Katsina addu'a, Allah ya kama mana wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Allah Ubangiji ya ba ku ikon sabke nauyin da aka ɗora muku. Kuma ina shaida ma al'umma, kowane lokaci muka ga wanda muka ba mukami bai yi abin da ya dace ba, za mu sabke shi. Ina tabbatar muku da wannan. Ina tabbatar muku da cewa za mu canza ma mutane wurin aiki, ba za mu basu su yi ta yin aiki dindindin dindindin a inda suke ba, domin a samu wadatuwa da ƙwarewa akan al'amuran da za mu gudanar a jihar Katsina. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ladies and gentlemen, today marks the beginning of another page in the history of our administration. We thank each and every person that is here, and I want to seize this opportunity to congratulate the new